Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ɓoyayyiyar Raihan, wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda idan na ce zan tsaya fasalta muku haɗuwar wannan gida, lallai kuwa zan gundure ku. Don haka ku ƙiyasta shi a ranku da ƙarshen haɗuwa. Sai dai mu ce masha Allah, Allah ya ba mu wanda ya fi shi a nan da kuma aljanna. Bai tsaya da ita a falon ba, kai tsaye ya haye upstairs da ita, ya shige da ita haɗaɗɗen ɗakinta da yake ta zuba ƙamshinta da yake manne da komai nata. A hankali cikin nutsuwa ya kwantar da ita a yanayin yadda ta tafi lu ya sa shi ɗan kallon fuskarta da take ta sheƙi. Ɗan murmushi ne ya suɓuce masa ganin wai har ta yi bacci. Ƙyale ta yi bai tashe ta ba har sai da ya kammala shirinsa tsaf, sannan ya zo ya zauna a gefenta. Ya shiga ɗan tapping fuskarta cikin wata irin lallaɓawa da tarairaya kamar ƙwai. Ai kuwa a hankali ta shiga buɗe idanunta da suka ɗan fara canza launi saboda bacci. Murginawa ta za ta ci gaba da baccinta, ya yi saurin riƙo ta tare da tayar da ita zaune. Fuska ta taɓe tana shirin sakin kuka alamun ya takura mata. Langaɓar da kanshi gefe ya yi sannan a hankali ya ce, "Sorry pretty, yanzu ba lokacin bacci ba ne." "To lokacin me?" Ta faɗa tana ƙoƙarin zamewa don ƙara kwanciya. Shi ma ya yi saurin kuma taro ta yana cewa, "Lokacin yin ibada ne. Sallah za mu yi, ki ci abinci. Na ƙoshi kuma na yi sallah." "A'a Hibban, wannan sallar ta godiya ga Allah ce da ya kawo mana duka ƙarshen maƙiyanmu ba tare da tsiminmu ko dabararmu ba." Ɗan shiru ta yi bata ce komai ba sai murza idanunta da take yi tana so ta ɗan wartsake. "Sorry," ya faɗa cikin wata irin lallaɓawa da son yin calming ɗinta duk da kar ta damu. Buɗe idonta ta yi sosai a kan shi kafin cikin sakarcinta ta ce, "To amma muna yin sallah zan yi bacci ko?" Jinjina mata kai ya yi ba tare da ya iya furta komai ba. Tura ƙaramin bakinta ta yi tare da kwaɓa fuska kafin ta ce, "Ai ba ka amsa ba, ni kam sai ka amsa min da baki sannan zan yadda. Na amince za ki bacci." Ya faɗa a hankali yana ci gaba da kallon fuskarta da baya gajiya da kalla. Bai bari ta kuma yin wata maganar ba ya ɗauke ta cak yana farawa da zame mata haɗaɗɗiyar rigar dinner ɗinta. Har ta fara wurga ƙafafu a kan ya bar ta za ta yi da kanta, amma yanda ya haɗe fuskar nan ya dawo asalin Wazir ɗinsa ya sa ta yi gum. Tana ji tana gani yau ɗin ma ya saɓe ta tas ya kuma naɗo ta cikin ƙaton shawl ya zo ya shirya ta cikin wata haɗaɗɗiyar rigar bacci wadda ta sa ta jin kunyar da bata shirya mata ba. Hijab ya saka mata sannan ya nuna mata wajen sallar da aka keɓance shi kamar fadar sarkin Makka. Salloli suka yi waɗanda Raihan bata san adadinsu ba. Sai da ya ga Raihan na neman kwanciya kana ya haƙura suka yi zaman addu'a. Sosai ya yi mata addu'a tare da ya mata tambayoyi a kan addininta, daga ƙarshe ya sa ta rera masa karatun Alƙur'ani. Ayoyi 10 daga cikin Suratul Kahfi. Cikin zazzaƙar muryarta wanda ya ji tamkar kar ta daina. Amma ba yanda ya iya haka suka shafa. A hankali ya kama ta ya zame mata hijab ɗin. Ya maida shi muhallin shi. Kunya ce ta kuma kama ta ta shiga rufe jikinta da yake duk a waje. Shi kam Wazir ko a jikinsa. Sai ma fita da ya ɗauko kazar da ya tsaya ya yayyanka ta ƙananu. Ya kuma zubo madara a glass cup guda biyu ya kawo ya dire yana ɗan yatsuna fuska saboda ya yi aikin da bai saba yi ba. Zuwa ya janye bargon da ta shige yana cewa, "Ba ki yi ɗayan aikin ba za ki kwanta?" Buɗe idanunta da suke cike da bacci ta yi ta ɗan kalle shi sannan ta juya ta kalli abin da ya shigo da shi ɗin. Kama ta yi ya ɗaga ta ta tashi zaune, janyo ɗan teburin da ya ajiye madarar ya yi gabansu. Ita kuma ya janyo ta jikinsa ya mata makari da ƙirjinsa. A hankali ya shiga ba ta tsokar naman kazar tana ci cikin nutsuwa, shi kuma yana ƙarewa ɗan ƙaramin bakinta da yake taunar cikin salon da bata san tana yin shi ba kallo. Ganin yana kallon ta ya sa ta ɓata fuska sannan ta ɗauki kazar da hannunta ta yi hanyar bakin shi da ita. Bai Musa mata ba. Ya buɗe bakin amma maimakon ta sa masa sai kawai ta yi kwana da ita ta jefa a bakinta. Tana masa gwalo da cewa, "Punishment ɗin kallon da kake min, kana neman sa ni ƙwarewa." "Au, haka ne?" Ya tambaye ta yana ƙoƙarin saka mata wani naman a bakinta. Ɗage mai gira ta yi, murmushi kawai ya yi yana cewa a zuciyarshi, "Ki ko me kike so yanzu? Lokacinki ne kafin nan da wasu mintuna nawa lokacin ya fara." Madarar ya bata ta sha sannan ya ɗan ci kaɗan, shi ma ya sha madarar.
Kana ya ja ta suka je suka kuma yin brush. Yana kallon hammar da take ta yi akai-akai, sai dai kawai ya ce "hmm" a zuciyar shi. Kwanciya ta kuma yi tana jin tattausar zanin gadon da yake ta zuba ƙamshi mai sanyin daɗi. Gefenta ya kwanta yana shigewa cikin jikinta tare da saƙala hannun shi ya zagaye cikinta a hankali. Kuma ya birkito ta ta dawo suna fuskantar juna. Ƙiƙƙifta idanunta ta shiga yi don tsoro ya fara shigarta. Yatsan shi ya saka saman idanunta yana zagaye idanunta in emotional way, sannan a hankali ya buɗe bakin shi ya ce, "Daga yau ba ke ba juya min baya ko da kina a halin fushi da ni, please. Ina miki wannan roƙon, Hibban." Ya ƙarasa furta kalmar cikin wani irin shauƙi da raunin da ya gama bayyana a kan fuskar shi. Kaɗa kanta kawai ta shiga yi tana jin anya ko akwai ranar da za ta ji haushinsa har ma ta kai ga yin fushi da shi? Kai da wuya, amma za ta bar wa lokaci, don shi ne alƙali. Yadda wasu suka yi baccin farin ciki, wasu kuwa na baƙin ciki suka yi, kamar dai Rabi'a da idanunta suka kasa rintsawa. Kwana ta yi kuka, ga shi ba ta da dabarar idan abu ya dame ta ta tashi ta kai wa Allah kukanta don yaye mata ba. Shi ya sa sam ba ta samun sauƙi daga azabar son Wazir da yake neman zamar mata cuta, wanda za mu iya kiran shi da haƙƙin Raihan. Maganganun mahaifiyarta ne suka shiga dawo mata bayan ta ba ta labarin yadda ta dinga ƙoƙarin ta cutar wa Raihan ta kowace hanya. Kin ga irin abin da nake gaya miki ke da mahaifinki ko? Ga shi nan tun ba a je ko'ina ba Allah ya yi. Waɗanda kuka cuta sakayya. Rabi'a, ki sani cewa gaskiya ba ta taɓa ƙarewa sai dai ƙarya ta ƙare, tun da ga shi taku ta ƙare. Ba tare kuma da Allah ya ba ku damar cimma burinku na cutarwa bayin Allah ba. Ga kuma abin da ƙawa ta yi miki, duk wannan yana daga cikin ishara da kuma izina. Don haka ki farka daga bacci, ki yi sauri tun da sauran damarki, ki tsarkake zuciyarki, ki zauna da kowa lafiya da kuma zuciya ɗaya. Domin dai kin ga yadda sharrinki ya miki butulci, tunda dama shi ɗan aike ne. Allah ya raba mu da mugun hali da aikata aikin da na sani. Tana zuwa nan a tunani ta kuma rushewa da kuka. Tana jin dama baya ta dawo don ta gyara abin da ta ɓata. Rabi'a, shi Allah Gafurur Rahim ne, mai jin ƙan bayinsa ne kuma mai yin rahama a gare su ne. Yanzu ma lokaci bai ƙure miki ba, za ki iya neman gafararsa tare da waɗanda kika cutar. In dai har kin yi tuba irin wanda Ubangiji yake so, to tabbas za ki samu salama. Da ƙyar da lallama Raihan ta tashi daga nannauyin baccin da ya kwashe ta mai daɗi tare da mafarkai masu daɗi. Da kansa ya kuma kai ta ta yi alwala, sannan ya kai ta wajen sallah ya ce ta yi nafila kafin a gama kiran sallah. Daga nan ya fita tashi sallar. Hajiya Raihan manyan mata tana idar da sallah ta yi addu'a ta kuma naɗewa cikin bargo tana cewa, "Wallahi ba zan iya zaman karatu ba." Ta faɗa tana hawayen da ba sa yi mata wuya. Ba ta jima da kwanciya ba ya shigo idanunsa a kanta. Ƙarasowa ya ɗan ja bargon da ta rufe har kanta yana cewa, "My angel, tashi mu je na kuma gasa miki jikinki saboda ba na so kowa ya zo ya same ki kina tale ƙafa kamar 'yar kaciya." Miƙewa ta yi da sauri har bargon yana yin ƙasa saboda yadda ta bankaɗa shi a fusace. Cikin kukan da ya taso mata, kukan shagwaɓa, ta ce, "Hamma Wazir, kaciya kuma ta nawa? Ai ni ma ita kai min." Zama ya yi a hankali gefenta, fuskar shi na murmusawa da wani tattausan murmushi da idan ba Raihan ɗin ba babu macen da ta isa ganin shi. Kama hannuwanta ya yi yana cewa, "Sorry my Hibban, ba zan kuma ba." Ya faɗa yana ɗora ta jikin shi. Shirya ta yi tsaf tamkar wata jaririya. Cikin wani dakakken lace wanda a ƙiyasina zai kai 200,000. Blue ne da adon peach kaɗan wanda ya matuƙar haska farar fatarta mai kyau da sheƙi. A wajen ɗauri ne ake yin ta don ya ɗaura ya fi sau 5 yana kuncewa. Dariyar da take ƙunshewa ta saka sosai har da ƙyalƙyalawa. Ganin yadda ya dage ya yi kicin-kicin wai shi ɗauri yake son yi. Lumshe idanunsa ya yi saboda yadda sautin dariyar tata ke shigarsa tana wani tsuntsunkulinsa. Eh, dole ya ji haka mana saboda dariyar ba dariya ce gama garin dariya ba. Duk abin da za ki yi a gaban mijinki ya kasance na musamman. Idan kika saba ba sai kin ƙirƙira ba, zai zama kamar halittarki ce, ko a cikin mutane sai kin zama ta daban. Saboda komai naki ya zama na daban kuma cikin natsuwa da aji mai burgewa. Sam kar ki kasance mai rawar kai a gurin mijinki.
Kamewa da nutsuwa mace aka sani da su ba wai maza ba. So be careful, baby. Zama ya gefenta yana ɗan taɓa fuska kafin ya ce, "Nuri, dariya kike min saboda ba zan iya cike ladana na shirya ki ba?" Girgiza kai ta yi a hankali ba tare da ta amsa shi da fatar baki ba. "Haka ne mana," ya faɗa yana kallon cikin idanunta. Sunkuyar da kanta ta yi tana wasa da yatsun hannunta. Kama yatsun ya yi yana murzawa sannan cikin deep voice ɗin shi ya ce, "Mar'atu Saliha, Allah ya miki albarka. Allah ya sa na baki 'yan biyu a daren, Allah sa na baki 'yan biyu a daren jiya da safen nan. Na kuma baki biyu, kin ga 'yan huɗu kenan za ki haifo min." Zaro ido ta yi, sai dai har yanzu ba ta ce komai ba baya ga amsa addu'arsa da take yi a hankali. Eh mana Raihan, ranar ban san ya zan yi ba saboda farin ciki. Raihan, me zan baki na faranta miki? Ko da kaɗan ne daga cikin farin cikin da kika bani. Ɗago haɓarta ya yi ya saka idanun shi cikin nata, a hankali ta shiga motsa leɓɓanta tana cewa, "Hamma Wazir, ka riga ka bani farin ciki saboda kai ne farin cikina kuma rayuwata. Idan har za ka ci gaba da kasancewa tare da ni cikin kowane irin hali, shi kenan ni kam ka biya ni." Shigar da ita ya yi cikin faffaɗan ƙirjin shi yana cewa, "Ba wannan ba, saboda wannan batun ya wuce Raihan, tun can ni dama can ni baƙo ne saboda ke Allah ya halicce ni. Ni mijinki ne har aljanna, don haka nemi wani abu ba wannan ba." Zagaye shi ta yi da hannuwanta da ba su ritsa shi ba tana cewa, "Ba ni da wani buri ko farin ciki sai wannan zauji. Ina son ka." Sumbatar ta yi a saman goshinta sannan ya ce, "Duk da haka kina da tukuici, tashi mu je. Tun ɗazun Inna Wuro ta aiko da breakfast." Tashi ta yi yana riƙe da hannunta har suka isa falo, ya ƙarasa da ita dining ya zaunar da ita. Ya zuba musu komai a plate ɗaya, hatta da ruwan tea a cup ɗaya ya haɗa musu. Kana ya dawo ya zauna ya shiga ciyar da ita. A gaban Rabi'a Inna Wuro ta sa aka tafi kai wa su Raihan breakfast, wadda ta yi sammakon zuwa don ba da haƙuri, sai kuma ta samu ashe ba a gidan suka zauna ba kamar yadda take tunani. Haƙuri da nasiha shi ne abin da Inna Wuro ta fara mata kafin ta ɗauki takardar sakinta da Wazir ya bayar a bata. Ta bata. Kuka Rabi'a ta sa yayin da ta gama duba takardar tare da zubewa ƙasa tana roƙon Inna Wuro a kan ta yi haƙuri ta sa baki Wazir ya maida ita, ta yi alƙawarin cewa za ta gyara halinta, za kuma ta zauna da Raihan lafiya da zuciya ɗaya. Girgiza kai Inna Wuro ta yi sannan ta ce, "Ni kam na yi na farko, don haka ba zan kuma ba, sai dai ki je da kanki ki roƙe shi idan har ya ga zai iya. To sai mu yi muku addu'a da fatan zaman lafiya, amma ni kam babu ni cikin wannan." Daga haka ta miƙe ta bar mata falon tana ci gaba da kukan nadama da ya ƙi ƙarewa. A ɓangaren Suru kuwa da ƙyar yayanta ya haƙura suka tallafa suka kai ta asibiti, inda aka fara mata treatment ɗin gaggawa saboda yadda gabanta ya ruɓe. Ƙarshe dai dole sai da aka kai ga yin aiki wanda ya ci kuɗaɗe. Inda Allah ya taimake ta ‘yan uwanta suna da rufin asiri, sannan ita ma tana da kuɗaɗen da ta tara na wajen oganta. To Allah ya taimake ta an yi aikin lafiya, daga yau ɗin kuma za ta ci gaba da karɓar magani. Kaf 'yan biki na nesa da na kusa haka aka saka su a mota don gano ɗakin amarya, daga nan kuma su wuce Agadez. Duka Wazir ne ya ɗauki nauyin komawarsu ta hanyar siya musu tiket. Tarba mai kyau suka samu daga wajen Wazir da Raihan saboda duk da cewa Wazir miskili ne amma ba shi da wulaƙanci. Yana da son mutane idan ka fahimce shi. Bare kuma Raihan da dama ita ɗin ta mutane ce. ‘Yan uwan mahaifiyarta sosai suke ƙaunarta, tana da kyauta kuma tana da son ‘yan uwanta. Haka suka samu kyaututtuka daga wajen Raihan da mijinta, kai hatta da Ammi da Inna Wuro da Abbu sai da suka samu kyautarsu. Haka suka tafi suna son barka tare da yi musu fatan alkhairi, don kuwa dukkansu sun yi dace da samun surukai na gari daga Raihan ɗin har Wazir ɗin, abin da suka tafi suna faɗa kenan. A ranar Rabi'a ba ta je gidan su Wazir ba, gida ta koma da niyyar gobe ta je. Amma da ta koma sai mamanta ta hana ta, a cewarta ko Wazir ya maida ita ba za ta taɓa yin daraja a idanunsa ba, don haka kawai ta haƙura. Rabi'a dai ba don ta haƙuran ba ta yi shiru, sai dai ta bar niyyarta ta zuwa a kusa, sai zuciyarsa ta yi sanyi. Hankula sun kwanta, kowanne ɓangare ya samu natsuwa da kwanciyar hankali. A ɓangaren Wazir da Raihan kuwa babu abin da zan iya ce muku sai alhamdulillah masha Allah.
A yau da suke samun kwana 5 da tarewa, tuni Raihan ta ware ta samu cikakkiyar koyarwa daga malaminta mijinta, abin alfaharinta. Duk abin da ta san zai faranta masa shi take yi, duk da cewa Raihan tana daga jinsin mata 'yan baiwa. Sam hakan bai sa ta nuna gazawarta ko nuna gajiya da mijinta ba. Duk sanda yake buƙatar ta za ta karɓe shi da farin ciki ba tare da ɓata fuska ba. Ta kasance mai juriya a shimfiɗar mijinta, wannan abu yana ɗaya daga cikin manyan dalilan da suka kuma ɗaga darajarta a idanun Wazir. Ji yake babu ya ita a duniyarsa, ta riga ta mallake shi ba tare da boka ko malam ba. Soyayya suke zubawa kamar babu gobe, babu abin da suke kallo sai junansu. Komai tare suke yi, har girki taya ta yake, idan ta ce ya bari sai ya ce Raihan, wannan koyarwa ce ta ma'aiki, ya kasance yana taya matansa aikace-aikacen gida. Don haka ki bari ni ma na samu ladan. Da haka yake kashe mata baki, tana wankewa yana mata ɗauraya ko yana yanka mata wani abu. Raihan sarkin tsafta, kullum sai ta yi wa gidanta tsafta ta musamman, wadda ko da za ta yi kwana 2 ba ta taɓa shi ba, ba zai canza ba. Wannan horo ne ta samu daga maminta, sam ba ta hori Raihan da son jiki da nuna gata da so mara amfani ba. Kar dai ku manta, tun tana namijinta a haka maminta take sa ta ayyuka da girke-girke, har Hajiya Goggo ta yi ta faɗa a kan ta maida Rahim namiji. Shi ya sa a yanzun mami take bacci har da minshari, saboda ta san ta nuna wa ‘yarta ƙarshen gata, ta ba ta horon da sam ba za ta ba ta kunya ba. Wannan kenan. Yau Litinin, ranar da ta yi daidai da cikar Raihan da Wazir sati ɗaya da tarewa, kuma ita ce ranar da za a saurari shari'ar su Abba Yahaya da Hamma Idris. Tun sassafe mutane suke dandazon cika kotun sabida ma kar wani ya rasa wajen gani. Idanun alƙali da irin hukuncin da za a zartar musu. A ɓangaren Raihan, tun da ta tashi take cikin shiri. Sauri ta yi ta gama komai saboda zuwa kotu. Duba agogo ta yi bayan ta gama shiryawa cikin wata exclusive atamfa mai shegen kyau. Ta yi ɗaurin Zahra Buhari, ƙamshinta kuwa tuni ya isar wa Wazir da ke baccinsa. Hankali kwance. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.